Wato irin kaga dai wannan ginin gashi ba wani isasshen tagogi gare shi ba, amma ba zafi. Kalli, ba zafi saboda kaurin katangar da kuma wato tudun da kuma saman ba kwano ba ne ba da rana, hasken kwano zai zuki hasken rana. To mu koma yin irin shi mana, ba ruwanmu da AC kenan.
Amma ba ka gan sun kuma ɗora kwanan a saman.
Eh, shi kuma kwanan ai amfanin shi kar tunda ai ka san aka rufe ba da kwanan ba, ƙasa ruwa yana zaizaye shi.
Laka ce.
To in aka rufe da kwanan, to sai kuma ai protecting ɗin lakar, sai ya zama kwanan ya rufe lakar. Sai ya zama kwanan ya rufe lakar, kuma lakar ta ba da yanayi mai daɗi na rashin zafi da sanyi. Nan kuwa.
Tabbas gidan sarki ne.
Okay. Gaskiya mutanen da ba ruwansu da fitila, kawai da an ɗanyi ɗan alkukin can shikenan. Wannan gidan sarki na Fanisau.
Ko ya fita guje ke ba zai taɓa rushewa ba sai wannan kwanan ya riga ba kuma ya faɗuwa. Haka aka ce, in dai kaga wannan ɗan tasar ta faɗo, to ku fita a guje, to zai rushe. Amma ba zai taɓa rushewa ba wannan kwanan bai riga zuwa.
Wannan ne.
Shi alert ne.
Alert ne na disaster.
Shi ne seismograph. Seismometer.
Seismometer ne.
Shi ne seismometer.
Seismometer ne. Abin nan, early warning sign.
Early warning sign. To shine yanzu kaga ko wannan dan sabawa da yi wannan ya ɗan bare. Ya nuna akwai dan wani abu ya ɗan faru da shi.
Sirrin gida.
Na sanar shi.
Ɗakin ajiya yake.
Shi an ce wai sirri ne nan fa.
Wannan karan baka yi.
Wato ai saboda
Mata sun yi kada.
Mata sun yi ƙarshen ga wata nan.
An ƙara mata.
Kai, gidan nan fa yana da kaga nan ɓangaren saboda an ɗan zamanantar da shi, kamar mun zo nan ɗazu. Eh, nan ɓangaren saboda an ɗan zamanantar da shi, har yanzu babu alkuki. Har yanzu ba mu ga alkuki ba. Mai ana? Ok, ban ɗaki ce da.
Ne zai wannan gidan ainihin zai kafin.
Baya gidan an ɗan gyara shi, kuma an ka bibiya su ne fa ya mai gyaran nan mai fenti.
Ai ya ce yana yawan zuwa.
Ok. Me ake a nan?
Za mu biyo ka?
An ce ba a shiga.
Ya shiga shi kenan.
Haka dai wani mu ɗan leƙa ko daga
Abin da ya gani baya
Ka saba musu. Ka saba.
To nan kuma fa?
You are curious, Rumaisa. You have already been in your curiosity since you come here.
Because we want to be very curious.
No. Let them call.
Ina ga wancan ɗan lungun alkuki ne, amma ga alamu an mai da shi window ko? An mai da shi window.
Shi alkuki ba zai bulle ba saboda kawai za a ɗan aje fitila ne a gurin, a ci balbal ta mai, daga baya ta kalanzir. Yanzu ka kaga wayar lantarki ma ta bullo ta gurin. Yanzu lantarki ta Europe lesan alkuki. Wanda ga lantarki nan.
Ji za ka yi zafin kamar kamar.
Saboda ai kaga dai na farko kalli kaurin katangar, kuma ta ƙasa ce, cikinta ba holoko ba ne, sannan ga tudu, sannan azarar babu direct contact da kwano da hasken rana. Sama azara an sa kwano saboda kar ƙasar da aka sa lakar ta ke zaizayewa. To da aka ga gidajenmu na gargajiya, duk bayan wani ɗan lokaci za ka ga ana yaɓe saman ma, ana hawa a gyara saboda ruwa ya ɗan zaizaye. Shi yasa yanzu ka je irin ta Kaduna, saboda sun fi mu ruwa, irin ta Zaria, su kuma ba laka suke sa su rufe ba, da ginin haki ne za su yi shi ya tuntsuro haka haki. So shi ba zai zaizaye ba saboda ciyawa ce an ɗaɗɗaure ta, an za ka ga an yi ta kamar ginin kwano na zamani wanda ya tuntsuro ɗin, mai doron zabuwa ake ce mai ko? To, wannan gidan sarkin Kano kenan na Fanisau, wanda aka gina lokacin ɗaya daga cikin tsaffin sarakuna wanda ana tunanin Usman ne. Da kuma a bisa al'ada duk shekara sarki yakan zo nan gidan da hawa. Baya kuma ga hawan shi a raɗin kan shi yaka iya zuzzuwa, tunda dai kaga gidan nan yanzu mun shigo shi mun caje shi tsaf. Za ka ga ɓangaren gurin sarkin gida shine sarkin gida ke zaune da iyalin shi, amma nan za ka ga akwai ma ɗakunan da za ka ga kama ba a amfani da su, amma dai an gyara su. Ina zaton lokacin Sarki Sunusi aka gyara su. So duk shekara da babban sallah sarki yakan yi hawan Fanisau, da ƙaramar sallah kuma a madadin hawan Fanisau sai a yi hawan Ɗorayi. Wannan dai shine. So ku biyo ni ku ga sauran ƙarin bayani da ya ka samu.
Wannan za a je kicin zamanin Almagili.
Masha Allah.
Zamanin da aka gina gidan, ai Almagili ma zuwa ya yi a wajen.
Zuwa ya tarar da gidan?
Ba shi ne ya gina.
Sheikh Magili ko?
Sheikh Magili shi ma ai zuwa ya yi nan gurin ba lokacin da masu gidan suka gina gidan shi ne. Yawwa. Shi ne ai.
Sarkin Sharifai, asalin Sharifai. Sarkin Sharifan Jos. Barka da aiki.
Ga dutsen Fanisau can.
Ɗakin gidan sarkin, ɗakin kwanan sarkin kai.
Wata rangajeje tsamiya fa.
A ina? Yake nan ba?
Ai ba zafi ne. Ɗakunan ba.
To ai ba su yi zafi. Anya ni na kuɗi ma ba ginin ƙasa zan yi ba.
Yara na tabbata suna musu can.
Eh.
Wani yana ai shekara 2000 ma akwai Kano.
Yi mana to ai 999 aka yi Kano.
Shekara 1000 kenan. Amma dai kafin nan akwai Kano 999 rulership aka fara.
1000 kenan da ɗan wani Mutane kafin 99.
Organized rulership aka fara a 999. Amma kafin nan ai
Amma da mutane shekara 2000. Amma
ba lalle kai 2000 ba, amma dai
zamanin Jesus ko?
Yawwa, to kaga lokacin Annabi Isa fa.
Jesus of Nazareth.
Annabi Isa ke.
An cire sa.
Mun dawo ta nan.
Ai ga rijiya.
Ya kamata kam, ya kamata dan a san test ɗinsa. A ji shi.
Idan an dafa abinci a can, nan za a kawo.
Ga alkuki. Nan dining ne.
Ga dining.
A nan idan an dafa abinci a can, a nan za a zo a ci. Idan sarki shi kaɗai ne, nan muka fito wajen abin nan ɗin nan, dabinon. Yawwa. To kaga ƙofar shi kaɗai ne, ta wannan ƙofar zai shigo ya ci abinci. Idan kuma ya yi da baƙi, ta nan za su zo su kuma baƙi.
Amma satin ɗin a ƙasa ake zama ko kujeru ake sawa?
To ai ni ban kai lokacin ba. Tarihi ne dai ko da abin da nace a hakan ƙarya nake yi ko?
Amma dai Ai ladabin Hausawa ma zama ne a yi
To ai ban kai lokacin.
Tarihi yana zama gaskiya.
shimfiɗa a zauna.
Malam, kaga kicin ko? Kaga gurin shigowa, ga dining. Tuntuni akwai dining.
Ko ya zauna a ƙasa ma ta yi shimfiɗa za a yi masa.
Eh, ga shi hanyar shigowa daga kicin a to dining. Ga inda sarki zai shigo. Nan kuma baƙi su shigo ta nan. A zo a zauna akan tabarma a ci abinci.
Shekara 600.
Dining ne nan.
Ga fila.
Dining ne nan. Ga kicin. Ga shi an shigo.
Kai, kauce mu ga kicin. Ok, nan kicin ne.
To in zai zo matar za ta zo mai dafa.
To ba matar sarki ce za ta dafa abinci? A'a.
Wannan ya sai kicin ko? Ya yi miki wannan.
Aka samu wannan ba ai ba ƙaramin wannan ba. Girman fa kusan ɗaki ya fi girman ɗaki.
Ba wasu kicin ɗin zamanin haka suke.
Eh, a to ai kuma akwai kuma wanda kuma za ka ga.
Ok, kaga filolin ma guda biyu ne. Ok, wannan a haɗe take da katanga. Da katanga wannan ce da independent fila. Ta nan.
Allah sarki Aminu Ado yana son su riƙa zuwa ya shaƙata, yanzu da an cire shi daga sarkin nan kenan. Baba Kwankwaso ya ce duk wani gini ko ya taɓo sama yana so in an canza gwamnati a kashi ƙasa.
Ka san menene?
Wallahi haka ya ce. Ni kuma wani daɗi ya kama ni da na saurari bayanin. Wallahi.
Wato ko gini ya taɓo sama.
Ga ƙofar fita.
Mu yanzu haka mun fita mun je
Ya bani mamaki.
Can ɓangaren sarkin gida ne da iyalan shi, eh. Wannan kuma ita ce zauren fita waje. Yau ina ga gunda yakan ɗan huta, ga alkukin zauren wajen ajiye fitila. Wannan gidan sarkin Kano kenan da ke a Fanisau. So wannan dai shi ne. So ni dai suna na Las Ɗanbuzu. Kuma gani nan mun kawo ziyara gidan sarkin Kano na Fanisau. So wannan dai shine ɗan abin da za a kawo muku. Wassalam, sai anjima.
Ku yi maza ku ɗauke.